Barkanku da zuwa tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora.
Yanzu-yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta saki sakamakon zaɓen da aka gudanar a jiya Asabar, yayin da ta ce Alhassan Ado Doguwa shi ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a jiya. Ɗan takarar New Nigeria Peoples Party, wato jam'iyyar NNPP, Barista MB Shehu, INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar na 'yan majalisun dokoki na jiha. Mustapha Kadage ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar na 'yan majalisun dokoki na jihar Kano, yayin da ya samu nasara da rinjaye mai yawa. Shi ne ya fito a jam'iyyar NNPP. To masu sauraro, kai tsaye za mu dangana da jihar Adamawa. Za mu ji cewa a Local Government ɗin Ajiya Ward, za mu ji jam'iyyar APC ta sami ƙuri'a 122, sai kuma jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'a 139. Jimlar ƙuri'un da ingantattu ne su ne suka kama ƙuri'a 263. Yanzu kuma kai tsaye za mu dangana da Yola North Local Government, a yayin da za mu ji cewa jam'iyyar APC ta sami ƙuri'a 122, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 145. Jimlar ƙuri'un da aka kaɗa su ne 268. Yanzu kuma kai tsaye za mu dangana ga Jambutu Ward, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 124, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 73. Jimlar ƙuri'un da aka kaɗa su ne 198. To masu sauraro, kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu 100%.